Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da ahalayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falastina da Yahudawa a karo na 317 a taƙaice. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine harin da wata magen daji ta kai akan sojojin Isra'ila. Sannan ta ɓace, ba a ganta ba, an neme ta a rasa, ta ƙara dawa ta kai farmaki. Ƙarshe dai ta raunata sojojin Isra'ila har sai da ta kai an kai su asibiti. Shin wannan wace irin mage ce? Mage ce ta ɗabi'a ko aljani ne ya fito da sura mage? Muhimmin abu na biyu da mu tattauna akai shine magana akan wani ɓangare na halin da ake ciki a Gaza, musamman a yankin Tallu Sultan, inda sojojin Isra'ila suka mamaya ta sama da ƙasa, ci gaba da rusau da har-hare akan fararen hula. Muhimmin abu na uku da mu tattauna akai shine rabuwar kai wacce ta saɗaɗo a cikin Isra'ila ta haifar da ainihin wato mummunar zanga-zanga, wanda a halin da ake ciki a yanzu, kamar da za mu gani da idonmu, an yi wata zanga-zanga mai munin gaske a yau ɗin Isra'ila wacce ba a taɓa ganin irin ta ba. Gaba ɗaya waɗannan 'yan zanga-zanga suna sukar gwamnatin Netanyahu, wanda ake ganin wannan wata shimfiɗa ce ta kawo ƙarshen gwamnatin Netanyahu daga cikin gida. Kamar da muka gaya muku tun a baya a group, akwai barazanar cewa Isra'ila za ta ɓarke da yaƙin cikin gida. Wannan shimfiɗa ce zuwa ga hakan. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ba abin mamaki ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sallada wata dabba daga cikin dabbobi ta faɗa kan wasu azzalumai waɗanda suke haddasa sharri a wannan duniyar, ko dai ta dalilin addu'ar wasu salihan bayi, ko dai ta dalilin salladawar Ubangiji subhanahu wa ta'ala daga ɓangaren sa, ko kuma ta dalilin wato wani aljani ya rikide koma wannan dabbar, ko ma mala'ika yana iya zuwa da surar wannan dabbar a wasu lokutan. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bakar addu'a a wajen ga dan gidan Abu Lahabi wanda ya kake ya tofa a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya masa addu'a ya ce, "Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik." Allah ka dora wani kare, ka ba wani kare daga cikin karnukan ka iko a kansa. Sai Allah ya sallada zaki a kansa, saboda zaki jinsi ne na karnuka, akwai karnukan gida, akwai na daji. Ba shakka zaki da kare suna cikin jinsi ɗaya. Almuhim, annabi yana nufin wata dabba mafarauciya. To nan gurin Ubangiji subhanahu wataala ya sallada zaki akan wannan ɗana Abu Lahab, ina zaton Otaiba ne daga cikin 'ya'yansa, wanda ƙarshe zaki ya zo kawo farmaki, aka kori zakin. Bayan sun yi bacci cikin dare, sai da ya saɗaɗo ya kashe wannan ɗana Abu Lahabi, ya cire kansa ya cinye ya gaba abinsa. To irin wannan abu ne ba abu mamaki ba ne irin hakan ta faru ga dukkan wani azzalimi, ko dai ta dalilin addu'ar wani salihin bawa, ko bisa wata hikima ta Ubangiji subhanahu wataala. To makamancin haka ce ta faru da sojojin Isra'ila waɗanda suke da sansani a yankin Jabal Harif a wato Saharar Negev, inda wata magen daji wacce take mayunwaciyar magen daji ta zo ta kawo musu mummunan farmaki, inda ta afka wata sojan Isra'ila ta cije ta a kafa, daga nan gurin ta ɓace. A ɗabi'ar magen daji tana da saurin ɓacewa, mage ce da take ɓacewa kamar iska, lokaci guda za ta gifta ba ma ka ganta ba. To bayan wannan aika-aika da wannan magen daji ta yawa wannan sojan Isra'ila, kuma fa ta sake dawowa ta sake harbin wani sojan, inda ta ƙara cizon wani daga cikin sojojin Isra'ila. A dare na gaba sai ta ƙara bayyana. A wannan karon bata keɓance mutum ɗaya ba, sojojin Isra'ila mutum uku ta faɗawa, kowanne sai da ta cije shi sannan ta ɓace. Ba su ci nasarar kama ta ba. Sun dai tabbatar da cewa magen daji ce. Abin da zai baka mamaki, duka suna ɗauke da makamai, bindigu da dukkan wasu na'urori da suke da wato tsaro a wannan yanki, amma ba su ga ci nasarar ganin wannan mage ba. Ta zo ta yi abin da ta yi, ƙarshe kuma ba su ci nasarar harbe wannan mage ba, saboda tana da sauri kamar walƙiya. To kuma dai menene, akwai wani nau'i na ayar Ubangiji subhanahu wataala dan ya nuna musu iyakarsu, ya nuna musu su ba komai ba ne ba. Ƙarshe dai an wuce da waɗannan sojoji asibiti, inda likitoci suka fara aiki a kansu, ana bincike a kansu ko sun kamu da cutar cizon kare. Muna ganin wasu bidiyoyi da ake yawo da su, mutum kare ya cije shi yana haushi irin haushin kare, da ƙarshe mutum mutuwa zai. Ina zaton wannan cuta ita ake kira da suna rabies cikin harshen Turanci. Wani abu da zai ƙara baka mamaki game da wannan mage, kasancewa akwai wani iko na Allah a ciki, ta fa zo a lokacin da ba a yanayi suke na bacci ko na ba, a lokacin ma tare suke, kaga suna cikin yanayin aiki da makamai, amma ta cije har sojoji uku daga ciki, ta ɓace ba tare da sun ci nasarar kama ta ba. To daga baya, bayan ta gagare su, sai suka aika aka kira ƙwararrun mafarauta domin su kama wannan mage. Yayin da ƙwararru suka zo suka shigo cikin wannan sansanin soji, sun yi iya bakin ƙoƙarin su kama ta, amma bata kama ba, sai da suka shafe kimanin awanni 2 suna musayar wuta da magen sannan suka ci nasarar kama ta. Bari mu kalli wani nau'i na wani ɓangare na bidiyon yanda aka kama ita wannan magen daji.
פצוע ברגל האחורית, שימו לב.
רגע, רגע, אני אוציא אותה. עושה את הרגליים. קיבל, קיבל זה, כן.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, bayan kama wannan mage kamar yadda kafafen yaɗa labarai suke yaɗawa, an wuce da ita asibitin dabbobi da ke Ramat domin gudanar da bincike a kanta. Ana so a tabbatar ba ta da ƙwayoyin waɗancan cututtuka ko ma wasu cututtukan da za su iya zama dafi da annoba a jikin waɗancan sojoji da ta ciza. Ba shakka mai sauƙi ne Ubangiji Subhanahu ta'ala ya shigar da wata annoba Isra'ila ta dalilin wannan mage. Ko da sun yi bincike, Allah na iya ɓoye musu. Idan ya so yana iya yaɗa cutar cizon kare a cikin su. Kawai sai da aga sojan Isra'ila yana haushi, kaga ainihin wato abin ya zama ya yaɗu kamar yadda kake ganin irin su horror film. Yahudawa da yawa sun kamu da wannan cuta, musamman mayakansu. In Allah ya so sai ya yaƙe su ta wannan fuskar da wannan, balma in Allah ya so yana iya kawo ƙarshen su zaluncin su a ban ƙasa ta dalilin wannan. Idan Allah bai aikata haka ba, wata alama ce Allah yake nuna musu. Idan ya so ya kawo ƙarshen su, ba dole sai ta hanyar amfani da 'yan adam ba, zai iya turo da wata rundunar daban ta gabayan su. Allah yana cewa wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin rundunar ubangijinka sai shi. Idan muka duba kisar Yajuju da Majuju, za mu ga cewa sun buwayi mutane bayan da za a iya da su, har sai Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya yi addu'a. Ƙarshe wasu tsutsotsi Allah yake aikuwa sai riƙa cin wuyansu, suna faɗuwa suna mutuwa. Don haka Allah subhanahu ta'ala mai iko ne akan komai. Duka wannan yana nuna maka ba abin da buwaye Allah. Shirin da Allah ya akan su kawai haka ya so bisa hikimarsa, ya ƙyale kowa ya abin da ya ga dama har zuwa sanda Allah ya so ya kama wanda ya laifi, ya saka wanda aka zalunta tun a nan duniya kafin ranar gobe da kiyama, ran da zai hisabi a zalime su tafi wuta, wanda aka zalunta a saka musu su tafi aljanna insha Allahu ta'ala. Almuhim, sun kama wannan mage kamar yadda kuke gani, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike akan ta don gudun kada ko tana ɗauke da wani dafi ko wata annoba. To fa ku duba yadda mutanen nan suke da tsananin son rayuwa, amma suke kawar da rayuwar wasu. Ku duba ku gani, duk da wannan da suka yi basu wadatai zuwa wannan iya wannan ba. Suna cewa tuni an fara tunanin hanyoyin da za a bi domin samar da wasu na'urori na musamman waɗanda za su hana ba wa namun daji nasarar kai farmaki akan sojojin Isra'ila. Duka wani yana gaskata faɗin Allah madaukakin sarki: wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana wa ma huwa bimuzahzihi min al'adabi an yu'ammar. Wannan ita ce abin da Allah subhanahu wataala shine ke tabbata a kansu. Mutane ne masu jarabar san rayuwa, amma ko ba su ɗauki rayuwar wani da muhimmanci ba. Ku duba ku ga ita kanta wannan mage, me yasa ba su kashe ta ba? Saboda suna so su tabbatar da wani abu. Banda haka da an harbe ta bayan an kama ta lokacin da mafarautansu, amma an kai ta gidan namun daji, ana ci gaba da gudanar da bincike a kanta. Daidai abin da ake cewa a jikin magen an ga abubuwa da suka dan bada mamaki. Na daidai, magen ta irin rame wannan, ba ta da wani kiba haka. Na biyu, a jikin magen an ga alamar kuna a bakinta da farautanta, alaman kamar wuta ta dan kuna ta haka. Akwai dai wani yanayi mai ban mamaki game da ita wannan mage. Wala Allah wani cikin dalilin suka sa ba za su kawar da ita ba, za su so su yi bincike akan ta. Da haka yan uwa, duk abin da wani azzalimi zai abin ƙasa, ba abin da za a zauna a yi ta wato kamar munanta zato ga Allah ba ne. Addu'a kawai za a yi. Duk da rai zai ji cewa dan me duk abin da suke ake ƙyale su, ba ƙyale su aka yi ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah baya gafala. Duk abin da ka gani ya sa lokaci ne. Fir'auna shekara 400 yana yin nasa. Duk wani azzalimi Allah yana ara masa rana. Idan Allah ya kama shi kuma, to tausayin wani ba zai sa Allah ya ɗaga shi ba, ihunsa da bararinsa ba zai sa Allah ya ɗaga shi ba. Su waɗannan da ake azabtawa al'ummar Gaza, wahala ce mai yankewa iyakantacciya, amma masu musu azabar in suka ji hannun Allah, azaba ce mai wanzuwa daga nan har zuwa tashin alkiyama. Bayan nan kuma har abadan abada, in su shiga wutar jahannama ba za su fito ba har abada. Daga nan mutum zai ke gane hikimar Allah subhanahu wataala na cewa wasu za su dawo a wuta. Wani sai kamar ba tausayi a ce mutum zai dawo a wuta. Yanzu kai a ce kai kake da mabudin wutar jahannama, zaka bar irin su waye su fito? Ina nufin firaministan Isra'ila, zaka bar su su fito? Ba za ka bari ba, ba za ka taɓa bari ba har abadan abada. To kuma Ubangiji mafi adalcin masu adalci. Da haka adalci ne na Allah ya ce wasu za su dawoma a wuta, adalci ne na Allah ya ce wasu za su dawoma aljanna. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Bari mu tafi kan batu na biyu, shine halin da ake ciki a Gaza, inda sojojin Isra'ila suka mamayi yankin wato Tallu Sultan, inda suka ainihin tura sojojin suka kutse na kan tudu, suka ce suna aikin soja takaitacce a yankin. Sannan kuma so jiragen yaƙin suka riƙa yawo a saman mutane. Ba da jama'a ba suka yi hari akan wani gini, kamar da na ga bidiyon mutane na ta guje-guje.
Guje, sun rusa ginin, sun aikata ɓanna, sun yi abin da suka yi. Sakamakon hare-haren dabbanci da sojojin Isra'ila suke a wannan yanki, an samu ɓacewar motocin agaji, ina ji guda uku ko guda biyar. A halin da ake cikin zuwa, hukumar agaji ta Palestine tana kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta shiga cikin lamarin, a nemo ta inda motocin agaji suka yi ɗauke da ma'aikatansu waɗanda babu labarinsu. Shin sojojin Isra'ila kama suka yi ko kwabatar da su suka yi ko ku halaka su suka yi? Duka abubuwa ne masu yiwuwa, domin kuwa irin wannan ta'addancin bayo suka fara ba. An sha ganin kabarin mutane da yawa wanda aka gano sojojin Isra'ila sun kashe sun ba ne ba tare da an san ta ya aka yi suka kama su ba. Sun bi ta wata ɓoye hanya a yankin da su kaɗai ke gurin, babu kowa a gurin, bayan sun kori mutane. Haka zalika yankin Rafa, tuni sojojin Isra'ila sun kutsa wannan yanki kuma sun fara kisan kiyashi. Mun ga abubuwan ban mamaki yanda ake nuna yara ƙanana waɗanda aka yi wa kisan gilla, har da jarirai. Subhanallah, wani jariri da aka kashe a Gaza, zirin Gaza, yaron yana faɗuwa duniya sojojin Isra'ila suna harbinsa. Ta zai Allah ya ƙyale wannan zunubin? Ko kuka bai ba sai kukan alburushin sojojin Isra'ila. Wata yarinya da aka nuna karama a gidansu, ita kaɗai ce ta tsira. Na ga bidiyon ta, tausayi sama ban tsaya na mai da hankali a kansa ba. Ita kaɗai ce ta tsira, kowa ya mutu, ita kaɗai ce. Yarinya ce karama, bata fi shekara 6 ko 7 ba ko 8 dai, tana ba da labarin yanda al'amura suka wakana. Wannan shine mawuyacin halin da al'ummar Gaza suke ciki, halin matsi da kisan kiyashi bayan sa musu takunkumi da aka jima ana yi, an hana musu dukkan wasu kayayyaki na more rayuwa da suka hada da ruwan sha, abinci, magani. Duka fa duniya tana kallo, ta sa ido. Da wannan ne nake cewa Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale duniya ba sai ya duniya gaba ɗaya ukuba akan shiru da suka yi akan kisan kiyashin da ake wa Gaza. Wallahi ba iya Isra'ila Allah zai hukunta ba, sai ya hukunta duniya gaba ɗaya. Na'am, waɗanda suka ɗan yi ɗan ƴan tsirari za su tsira, amma sauran ƙasashen duniya da suka yi shiru. Ɗazu wani ɗan uwa na magana, me yasa har a Koriya ta Kudu, wanda ma masu bautar gumaka ne, suna iya zanga-zanga, amma sauran ƙasashe musamman na wani Afirka shiru? Ba za su iya ba, ba za su iya ba. Ita kanta zanga-zangar da ake, zaka tarar kamar ba ta da wani tasiri, duk da yake tana da tasiri ta fuskar duniya ta kalle su masu yin wannan abu da a matsayin 'yan ta'adda, abin da suke a matsayin abin kyama. To amma dai ba shine abin da ya fi muhimmanci ba. Abin da ya fi muhimmanci shine a hana ta'addancin da Isra'ila take yi a Gaza ta hanyar amfani da ƙarfin soji ko ta hanyar amfani da ƙarfin diplomasiya. To yan masu kallo, Allah muku rahama, bari mu tafi kan batu na gaba, na uku na ƙarshe, shine batun zanga-zanga. Isra'ila tana fuskantar mummunar zanga-zanga zuwa yanzu, wanda a yau aka yi zanga-zanga a Tel Aviv wacce ba a taɓa gani irin ta ba. Dalilin zanga-zangar dalilai ne guda biyu. Dalili na farko, dawowar Itamar bin Gabir. Duk waɗannan hare-haren da kuga ana yi a Gaza, wannan mutum halakakke shine janyo wannan. Itamar bin Gabir shi ya janyo duk waɗannan musibin, duk wannan kisan, domin da ya sauka daga matsayin ministan tsaro, ina ji a farkon Januwari ne, ya sauka ne saboda sabaninsu da Netanyahu akan musayar fursunoni. Yana baƙin cikin wannan musayar da aka yi. Ta yaya aka yi ma yaƙin ya tsaya? To za mu yi alƙawarin za a ci gaba don faranta masa, aka ci gaba da wannan kashe-kashe. Shi sa Hamas suka ɗora nauyin duk wannan kisan kyashin da ake a kansa da Netanyahu da kuma Trump, domin duk abin da ake yi Trump ne yake ba su dama. Muna roƙon Allah ya mana maganin su da abin da ya cancance su. To halin da ake ciki, zanga-zanga ta barke akan wannan, domin Isra'ila suna cewa Netanyahu ya siyar da fursunoninsu, za a halaka fursunonin yaƙi da ke hannun Hamas. Ba shakka wannan yana cikin sababban wannan zanga-zanga. Daga ciki akwai wato cire shugaban Shabak wanda Netanyahu ɗin yayi, banda shi ma da tsige-tsige dai a gwamnatinsa, wanda suke ganin hakan wata manufa ce ta siyasa yake so ya cimma tasa ta kansa, baya duba maslahar Isra'ilawa. Wannan ya janyo zanga-zanga wacce ake ganin za ta iya zama shimfiɗa zuwa ga kifewar gwamnatin Netanyahu. Bari mu kalli wani ɓangare na yadda wannan zanga-zanga ta wakana. Masu kallo, Allah muku rahama, a juri kai tulu rafi, kamar da Hausawa ke faɗi. Yau da gobe zara ba ta barin dami, ko ba daɗe ko ba jima, komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Idan Allah subhanahu wataala ya so, lokacin da Allah ya so ya kayar da waɗannan mutane ya kawo ƙarshen su, zai kawo ƙarshen su cikin hanya mafi sauƙi ta inda ba kwa zato. Ba mamaki za su faɗa makaskancin yanayin da sai wani ya ji kamar ya tausaya musu. Allah Ubangiji muke roƙo Da ya kuɓutar da jinanan 'yan uwanmu, ya ba su aminci. Ba shakka al'ummar Gaza suna buƙatar tsananin addu'a, kada mu yi sakaci wajen yi musu addu'a a cikin goman ƙarshe. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.